الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Satin da ya gabata muna cikin bayani ne kan abin da ya shahi kissosi na Alkur'ani waɗanda malaman fassara mafalki sun dogara gare su ne wajen ba da tawilin wasu mafarkai. Kuma mai bayani akan kissa wadda ta shahi annabi mala'iku da suka kai ziyara wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Muka ce kuma su malaman fassara mafalki da wannan a kissar ta su mala'ikun da suka ziyarci Annabi Ibrahim suka ce to lalle ana iya mafalkin mala'ika, sai dai amma ba bisa ga sifa ta yi ba, kuma ba bisa ga wata sifa ba, sai dai a yi mafalkin shi bisa ga sifa ta ɗan adam, mutum mafi kyawu cikin sura mai kyau. To a yau insha Allah dai za mu ci gaba kan kisoshin kamar wadda suka zo a cikin Alkur'ani, tunda mun faɗi cewa su malaman fassara mafalki duk za su ba da tawili, za su ba da fassara ga mafalki, to suna dogara ne ga Ƙur'ani shi a mataki na farko. Idan suka bi suka bi, daga baya kuma sai su yi amfani da hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko yau za mu ɗauki ɗaya daga cikin kissoshi waɗanda suka tusgo a cikin Alkur'ani, wato kissar da Allah maɗaukin sarki ya ba suwa game da wada abin ya faru tsakanin Ƙurayshawan Makka da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin zuwa yaƙin Badar, da kuma a sakamakon yaƙin Badar da aka yi. Shi ma malaman fassara mafalki sun ɗauki wasu abubuwa ciki sun yi amfani da su a wajen fassara mafalki. A misali, irin shi makulli wanda ake amfani da shi a buɗe wani abu, sun yi amfani da wasu ayoyi na Alkur'ani ko kuma aya Alkur'ani da Allah maɗaukin sarki ya yi magana, yana magana da Ƙurayshawan Makka kan irin abin da suka yi na yin roƙon Allah cikin Ka'aba domin tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah shirin jayar da wanda yake da gaskiya. Allah madaukin sarki yana cewa in tastaftihu faqad ja'akumul fathu wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. A su Qurayshawan Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina ya hijira, Qurayshawan Makka sun samu dukiyoyi na musulmai, sun kwashe, sun ƙwace ga hannun wasu, wasu kuma da suka yi hijira sun kasai da gidajensu, kamar irin Suhaibar Romi, shi dukiya gare shi mai yawa, ya samu dukiya ya cigo garin Makka yana matsayin bawa, amma Allah ya ɗaukake shi ya mishi arziki sosai. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, shi ma Suhaiba yana so ya hijira, sai suka ce mai to in dai har hijira zai iya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko tsinciya ba zai ɗauka cikin dukiya ta ba, ya ban musu dukiyar, domin ko da ya taho garin Makka ai ba shi da komai. To lokacin da ya ga haka nan ya zaɓi ya yi hijira ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ban musu dukiyar duk abin da ya mallaka, kuma yana da dukiya mai yawa. Shi na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbe shi, ya yi mai wasu kalmomi yana cewa rabiha Suhaibun, rabiha Suhaibun, rabiha Suhaibun. Domin ribar da ya samu ita ce ya bar dukiya, ya bar komi, ya zaɓi addinin Musulunci, shi a ribar shi. To lokacin da sun ka tara waɗanga dukokin, sai suna kasuwanci, ana turawa ƙasar Yaman, irin Sham, ana so kayayyaki ana zuwa da su da kuɗaɗen mutane. To lokacin da sun ka turo wani ayari wanda yake an yi musu kasuwanci, an so kayayyaki na kasuwanci ga raƙumi 1000, duk an azo musu kaya. Wanda kayan malamai sun yi kiyasi, an ce suna iya kai kawar kayan, kuɗinsu za su kai kawar dinari 50,000. Dinari 50,000 kuɗaɗe ne masu yawa, amma ba su da tsaro. Raƙumin ga 1000 duka mutum 40 ne sun kasa su bi su, su ka kula da su. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, sai ya tura su waɗannan, ya tura ɗaya daga mutum biyu daga cikin sahabban shi, ce a zo a dibo mai ta ina sun ka biyo. To da an ka zo an ka yi wannan bincike, an ka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hanyar da suka biyo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanadi ayari.
Kamar na sahabbai za su kai ayari kamar mutum 313, wasu suka ce a 314, wasu suka ce 317 ne.
Na'am.
Sai an ka ce a tayi a tarbe waɗannan dukiyoyin. To sai suka ji labari su Qurayshawa, sai suka tashi, suka aika mutum guda, suka ce a faɗa ma su shi sarkin Makka da mutanen shi, to dukiyoyin ga suna cikin matsala, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tanadin shirin amsarsu. To lokacin da aka faɗa musu, shi wanda a jagoran wurin, wanda ya jagoranci wannan ayarin Abu Sufyan ne, shi a sarkin Makka wannan lokaci.
Na'am.
Saboda ya san hanyoyi na ko ina, sai ya bi wata hanya, sai ya kauce ma inda musulmai suka tare, sai ya bi. To bayan an ta yi sako ya riga ya san masu Qurayshawa har sun yi tanadin sama ga mutum 1000, suna son a taho don a tare a tahi musu da kayansu.
Na'am.
To kahin su hito sai suka shiga cikin Ka'aba, suka riƙa maratayyan Ka'aba don sun yi komi daraja, sun yi komi duk addu'a da za ka yi in ka zo da na iyakata nan. Sun ka riƙa maratayan Ka'aba, sun ka yi addu'a, sun ka ce Allah da mu da musulmai, wanda duk abba ya ci amana wani, ko wanda bai bisa gaskiya, ko wanda ya taho da wani abu wanda ba gaskiya ba, Allah ka halaka shi.
Allahu.
Wagga addu'a da suka yi ita ta sai Allah madaukin sarki ce in tastaftihu faqad ja'akumul fatahu.
Allahu akbar.
In kun biɗi Allah shi hukunci tsakanin ku da musulmai, Ubangiji ya ce to faqad ja'akumul fatahu, lalle ku hukuncin nan ya zo muku an yi.
Na'am.
Don an rinjaye ku, an kashe shi Abu Jahalin kai ne, an yi da shi kada a yi haɗa, ya ce sai an yi.
Na'am.
Akwai ɗaya daga cikin su cikin manyan masu haɗi a jiya a Makka, ya ce ya yi mafalki, ya ji tsoron mafalkin nan, ya mafalkin duk manyan su an kashe su. Abu Jahal ya ce shi ba ruwa ne, kuma tare da ya san fassarar mafalki, yana cikin Qurayshawa waɗanda sun kasan mafalki.
Na'am.
Ya ce lalle sai an tahi an yi.
Shi Abu Jahal.
Shi Abu Jahal bin Hisham. To lokacin da an ka tahi an ka yi, shikenan sai musulmai suka samu nasara. Nadr bin al-Haris yana cikin manyan Qurayshawa, an kashe shi can, kuma an kashe Abu Jahal bin Hishamin, kuma an rinjaye su wannan abin nan.
Na'am.
To sai su malaman fassara mafalki sun ka ce kalmar fatahu dinga, idan mutum ya mafalkin ya ɗauki makulli ya buɗe wani abu wanda a ruhahi, to abin da shi malamin da ke fassara mafalki ana son ya san ɗabi'ar wannan.
Na'am.
Yana da wata addu'a da yake yi wannan lokaci, ko kuma yana da mata, ko kuma yana kasuwanci, ko kuma ɗalibi ne.
Na'am.
Sai an san waɗanga abubuwan da waɗanda na hi waɗanga.
Na'am.
Daga bayani ne za a ƙara mai tambayoyi.
Na'am.
Sai sun ka ce to domin sun ce shi makulli a buɗe wani abu cikin tsarin da sun ka kana da fassara tahi guda 100, amma dai suka ce yana nuna addu'a ce karɓaɓɓa, kawan mutum ya yi wata addu'a kuma ta karɓu. Amma in akwai addu'a, madogarar su ko ga ayat.
Na'am.
Ba addu'a sun kai sun ka ce Allah duk wanda abai da gaskiya ba Allah shi abin nan nashi, Allah shi halaka shi. To an ka amshi addu'a. To in kai mulkin ka samu kulli ka buɗe wani abu, makullin ba abin ba kwaɗon ba ɗiyan ka sa ka buɗe wani abu, to ya nuna cewa in kana da wata addu'a an amshi ta.
Na'am.
Don shi kwaɗon shi ma tawili ne da wurin malaman fassara mafalki.
Na'am.
Idan mutum ya ga wannan kwaɗon shi kuma ruhe, to in malami ne ya yi ta ƙoƙarin ya buɗe kwaɗon ya ƙi buɗuwa, to in malami ne ya nuna akwai wata fatawa gaban shi wadda ta buwaye shi.
Na'am.
In alƙali ne akwai hukuncin da aka gaba ne ya rasa wanda zai yi da shi.
Na'am, na'am.
To in yana da mata, to ya nuna mata biyu gare shi, ko kuma abin da ya hibi wani lokaci. Don akwai wani abin na wani shari da mata suke yi, suna iya in mutum na da mace biyu sai a yi wani abu wanda zai hana ya sadu da waccan gudat.
Ya kusanci ɗayan mata.
To ya nuna haka nan shi wannan makullin.
Na'am.
In yana da mata, amma shi wanda ke mafalkin kuma shi malamin da ka fassara ya bi ka'idodi can baya bai samu mai muhalli ba sai nan. To sai a ce yana nuna cewa kawai an yi mishi kulli ne, domin akwai wanda ana yin kullin, akwai kuma wanda itirali ne, kamar wada shi Abdullahi Gwandu cikin wani littafi nashi Masalihul Insan ya ce akwai itirali wanda yake gitta ma mutum.
Na'am.
Sai ya zamanto ba zai iya saduwa da iyali ne ba, shi ba wani abu ne ake yi ba, wani yanayi ne mutum ke samun kanshi.
Na'am, wanda ba komai an kai mishi ba.
To sun ce in dai alkali ne sai a ce to shari'a ta a gaban ka, ka kasa da za ka yi da ita.
Na'am.
In kuma malami ne a ce to akwai fatawa wadda tabbuwa eh.
Na'am. To masha Allah.
Wannan yake cewa, Assalamu Garkuwa FM, sunana Bashir daga jihar Kebbi Kalgo. Malam, ni dai manomi ne, na yi mafarkin naje da mutane aiki inda shinkafa, sai na ga ta koma wani kala, wani haki, kuma wurin yana ciki da ruwa, kuma hakin baya son ruwa, wani gefe bai da ruwa. Sai wani wace dan Allah in bashi wuri da bai, in bashi wurin da bai da ruwa, in bashi ya sa wani abu. Sai na ce mai har nan zan yi aiki, na ce mai yayi kafin aikin ya kawo nan wurin. Sai na zauna na huta, sai na ga duhu, amma su aiki kawai suke yi, ni ko duhu nake gani. Sai aka ya domin haske kaɗan. Sakon wannan da yake nan daga jihar Kebbi.
To shi akwai tambaya guda
Shinkafa ce, na'am.
Na harko sai haɗa muna adadin matan shi, mata ne nawa?
Na'am, na'am.
Na biyu, wannan wanda ya ce ya ara mai wurin shi noma, Mi a alaka ta da shi?
Shi noma. Na'am.
Ya yake da shi, sai mun san wannan.
To masha Allah, da fatar kana jin mu kuma zaka ƙara haske domin a ma fassara. Wani ke cewa, Assalamu Garkuwa FM, Allah ya ƙara ma malam lafiya. Ni budurwa ce, bani da aure, na yi mafarkin ina karatun Suratul Baqara. Ku tashi lafiya.
To ita budurwa da Ba ta da aure ta yi mafalkin tana karatun Bakara, yana nuna tsawon rai za ta yi.
ba ta da aure. Na'am.
Yana cikin tawilin da malaman fassara mafalki sun ka dogara gare shi cewa wanda ya mafalki yana karatun Suratul Bakara, misali ita mace ce, da ɗan siyasa ne ko wani wanda ya gadi mulki, sai mu ce samun mulki ne zai yi, domin ita Bakarat Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani ayari zuwa su tahi wani wajen wata buƙata da ya tura su, amma yana so ya sa musu shugaba.
Na'am.
Wanda yake so ya sa musu shugaba sai bi yana tambaya, mi ka hardace na Qur'ani? Sai ka faɗi, wanga ya faɗi, wanga ya faɗi, sai aka kawo ga wani ƙaramin yaro bai kai shekarunsu ba, ƙarami ne, amma kuma yaron na ya ce na haddace sura kaza da sura kaza kuma tare da Bakara.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce ma har Bakara ka haddace? Ya ce ina haddace har Bakara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izhab anta amiruhum, ya ce ka tahin kai a shugaba. Tare da ƙarancin shekaru ne, amma don yana da Bakara.
Amma saboda yana da Qur'ani.
To shine sai su malaman fassara mafalki suka ce in wanda ka bi da wani mukami ne, to idan aka lalle tabbas zai samu, don wanga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya.
Masha Allah. Wannan yake cewa, salam malam, barka da wuni. Malam, ina neman fassara akan wannan mafarkin nawa. Malam, ni ne mafarkin janaba da asuba. Har na je in gudanar da wanka, ko da na farka sai ban ga komai ba. Kuma wannan shine karo na biyu. Na gode, Allah ya ƙara ma malam lafiya da mai gabatarwa. Allahumma amin.
Shi ma ya rago bayani.
Na'am.
Dan janaba tana da huskoki da yawa cikin mafalki.
Na'am.
Wani lokaci tana nuna tahiya ne. Don an saukar da aya wadda take da alaka da ita da ta taimama kan hanya ne. Don haka yana nuna cewa tahiya ne. Don haka shi kila yana yiwa in ɗan kasuwa ne sai a ce tahiya zai. In kuma dai ba ɗan kasuwa ba ne, ya nuna halayya ta, da wani lokaci kuma tana nuna tuba ne daga laihuka ga mutum. To don haka sai an san hali ne sosai.
To da fatar zaka ƙara bayani domin a yi ma fassara kamar yadda ya dace. Wani yake cewa, assalamu malam, ni budurwa ce, bani da aure kuma bani da miji. Na yi mafarkin wani ya ce min na karanta Suratul Waqi'a zan samu miji. Malam, me fassara mafarki na?
To ta karanta surat Aiwa, da an ka umarce ta, don su malaman fassara mafalki suna da wasu ka'idodi da suka faɗi.
kamar yadda an ka umarce.
Sun ce idan mutum ya yi mafalkin an yi umarni gare shi ya aikata wani abu, to abu guda ne ake so ya yi, sai ya gitta abin nan bisa ga shari'a. Idan ya gitta abin nan bisa ga shari'a, shin abin da an ka ce ya haram ne ko halal ne?
Na'am.
In haram ne, to yana da tawili. Shi mafalkin da yake da tawili, wanda don mafalki kashi biyu shike. Akwai wanda yake tahowa sarihi, akwai wanda yake tahowa kuma shi ko sai an yi tawilin shi.
Na'am.
In kuma abin nan ba haramun ba ne, kawai sun ce aikatawa ne za a yi, domin me? Akwai wani daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to bayan sallar subahi, Annabi yana tambayar su mafalkai, ya waye mafalki a fassara mishi. Sai ya ce ya yi mafalkin ya sumbanci kundukukin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duko ya ce to bismillah.
Allah.
Kaga tunda ba laihi ba ne wannan, to sai su malaman fassara mafalki suka ce ana zartasuwa, amma in wani sabo ne to sai an yi istinbadin hukunci, ma'ana sai an bi tawilin an gani. Dan da yawa aka umurta da sabo amma magana ce dunkule. Cikin mafalki haka take, akwai ka'idodin.
Masha Allah. Wani yake cewa, assalamu malam, ni ne mafarkin na nitse a cikin kwata an tsamo ni. Malam, dan Allah me ya fassar mafarki na, kuma ni matashi ne dan makaranta. Allah ya ƙara lafiya malam, nagode.
Shi kan bacin rai ne, wani abu ne zai bata mishi rai.
Asha. To Allah ya kyauta. Wani yake cewa salam malam, da fatar kana lafiya. Ni yaro ne dan shekara 12, na yi mafarkin wasu tsuntsaye farfaru sun zagaye gulbi suna shan ruwa, kuma ina zuwa gareji tare da babana da sauran 'yan uwana su biyu, amma dan uwana wanda nake bima yana nan gida ya ƙone. Ya dai bada dai duk bayanin da ya dace, a yana ganin kila babu ƙarin bayani.
Mai kyau ne mafalkin.
Na'am.
Don ina ganin mun can baya karatunmu na baya sosai.
Na'am.
Mai magana kan kashe-kashen tsuntsaye da kuma tasirin su ga fassarar mafalki.
Na'am.
Su malaman fassarar mafalki sun ce tsuntsaye na abin nan na daji, na ruwa, na bakin ruwa duka in kai mafalkin su alheri ne, samun arziki ne mai yawa. Abu guda ba a so kukansu. To don haka shi gaskiya zai samu alheri sosai, zai samu arziki.
Na'am, to masha Allah. Wannan yake cewa salam 95.5, barka da warhaka, dan Allah a fassara min mafarki na. Na yi mafarkin ni da abokaina muna islamiyya. Matar gwamna Sokoto wato Mara Aminu Waziri Tambuwal ta kira mu zuwa gidanta, amma ba mu haɗa alaƙar komai da masu mulki ba. Bani da aure kuma ina karatu.
To ba masu mulki ba, maganin masu mulki ba, ita ba ta da wata hulɗa da ita matar gwamnan da ta ka magana, shine abin tambaya.
Na'am, abinda ta nuna nan bata da hulɗa dai da masu mulki, amma bata nuna cewa bata da hulɗa da masu mulki.
Ka san muna son mu san mutum yana da alaka ba wannan ba, wanga abin da a tambayar ta guda ce, tana da hulɗa da ita matar gwamnan da ta gani.
Na'am.
In ba ta da akwai tawili, in tana da kuma yana tawili, don haka
To sai ta yi ƙarin bayani domin a samu ingantaccen fassara. Wannan yake cewa salam, sunana Habu daga Kano. Na yi mafarkin wani ya bani nama soyayye, sai da na ci sai ya ce da ni naman kare ne, sai ya tafi ne yana min dariya. Da Allah malami ne fassarar mafarki na?
To wannan dai mutum zai bashi wasu kuɗi waɗanda suke kuɗi ne na haram.
Na'am.
Zai bashi, kuma kilan daga baya zai fahimta cewa kuɗaɗen nan ba hanyar ƙwarai an ka same su ba.
Na'am. Wannan ke cewa salam Garkuwa FM, sunana Baban Musa mai walda Sokoto. Na yi mafarkin tafin hannu na hagu ya yi farin haske, sai na ga rubutun Muhammad a ciki, a cikin hasken hannun. Da fatan malam zai fassara min mafarki na.
To wannan mafarkin nashi yana da a ce kawai bai ga rubutun sunan Muhammadu Rasulullah a mafalkin a hannun ba, to shi bai da kyau ga malaman mafalki.
sallallahu alaihi wasallam Na'am.
Don da dama ne shi ko yana da kyau, amma in hagu ne ba shi da kyau. Sannan na biyu kuma ya nuna cewa in ya yi bayani yana da aure, ya faɗi yana da aure, kaga bai yi magana kan yana da aure ba.
Bai faɗi ba.
To shi ma ya Ya rago.
Yana rago bayani. Da fatar za ka ƙara bayani a Baban Musa mai walda, sai ka ƙara bayani domin a samu ingantaccen fassara. Wannan yake cewa assalam malam, ni ce na yi mafarkin ina karanta Ikhlas, ina karantawa yara na amsawa. Na sake mafarkin ina karanta Alkur'ani, amma ba a nuna min me nake karantawa ba. Na gode malam.
Mace ko namiji?
Ni ce ta ce mace ce.
Oh, to. A to ita mace gaskiya musamman wadda take biɗa haihuwa, ta daɗe bata samu haihuwa ba, in ta mahulkin tana karatun Suratul Ikhlas, wato kul huwallahu ahad, to ya nuna cewa Allah da za ta samu haihuwa.
Na'am.
Don Ubangiji yana tsarkake kai ne daga ɗa. To shi kasancewa Ubangiji mustahili ne gare shi ya haihu, amma ɗan adam ja'izi ne, yana cikin haƙƙin ɗan adam haihuwa. Don haka sai su malaman fassara mafalki suka ce wani lokaci idan wanda yake fuskantar matsala ta haihuwa ya mafalki yana karatun Suratul Ikhlas, to ya zai samu haihuwa. Amma in buƙata ce gare ka kuma, shi ko tana biya bukatan Allah da za a samu ijaba gare ta.
Na'am. Wannan yake cewa, ko in ce wannan take cewa, malami mata aure shi, na mafarkin matar da ɗana zai aura barauniya ce.
To wanga kan sirri na, sai dai mu yi magana daga baya.
Na'am. To wannan yake cewa salam malam, ni ne mafarkin akuya ta ta shiga ɗaki na, na kore ta ta ki tafiya, ina da aure.
Shi ma ka ƙetare.
Na'am. Wannan yake cewa salam, fatan alkhairi malam, na yi mafarkin ina karanta Suratul Kahfi, ni mace ce, ban yi aure ba.
Kahfi.
Na'am.
Mace ta bata yi aure ba. Ita ma kanta tana cikin mafalkayan da malaman fassara mafalki sun ka hirin jiya yadda tsawon rai.
Na'am.
Ko cikin tsawon suna haɗin cewa akwai na gaba, akwai wanda irin Kahafi, irin su Suratul Qadri, irin Bakara, duk yana nuna tsawon rai na kuma sosai.
Na'am.
Eh, in Allah da za ta yi tsawon rai.
To wannan saƙon yake cewa, salam malam, da Allah a fassara min mafarki na, ni ne babana da mamata kowane ya min mafarkin na ya aure. Kuma ni ina da mata amma ban jin daɗin ta, ina buƙatar ƙari amma ban da hali, daga wani bawan Allah.
To ƙara na zai yin Allah da zai samu dama shi ƙara.
Wato za a ƙara, za a ƙara ko da babu halin dai za a ƙara.
A'a.
Allah zai kawo.
Ai abin da shi mafalki ko da yaushe yana magana ne kan abin da gaba. Shi yasa sun kasa duk abin da an kai baya an ka koma yin mafalki ne, malaman fassara mafalki sun ce yana cikin adghasu ahlamin. Domin shi mafalki abin da gaba yake magana, abin da attahi ba abin da abbaya ba.
Na'am.
Da haka zai samu dama nan gaba, Allah zai mai buɗe kuma zai yi aure.
Na'am. To malam, iyakacin sakonnin da muke da su kenan, amma na san akwai mutane da yawa masu kamar dai yadda na san mutane da yawa ke ta korafi akan cewa wasu ba a karanta sakonninsu. Wannan gaskiya akwai ɗan abun nan game da hakan, don akalla ga sati ana samun taskar saƙonni ta wannan shirin, akalla ana samun sako 500 ga sati na nan gida Sokoto kenan, wanda a waje akalla ana samun saƙonni 200 ko ma fiye da haka ga sati. So da Allah ya haƙuri, kun san abu kasancewar abun na mutane ne da yawa, sai dai a haƙuri a wanda abun gan shi ya shigo, wanda saƙon shi ya shigo cikin waɗanda za a karanta kaɗan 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 dai insha Allahu. Kuma muna fatar ma insha Allahu za a ƙara ma shirin lokaci, don kada a manta shirin ɗaukan nauyi ne, kuma har yanzu ana cikin neman duk wanda zai ɗauki nauyin wannan shirin, ana buƙatar a ƙara mishi lokaci ko kuma a yi shi su biyu a sati. Wannan nasan za a rage wannan matsalar ko kuma tunanin cewa ba a karanta saƙon wani ba. To wannan take cewa, assalam, ni mata aure ce, ina da ɗa, na yi mafarkin macizai masu yawa, na bi ta cikin su na wuce amma ta cikin firgita. Dan Allah malam a fassara min mafarki na. Sako daga Maryam, ina garin Cote d'Ivoire. Ni kira na tabbatar da Cote d'Ivoire kike, don rubutun naki sai an yi da gaske.
To shi mafalkin macizai ga mace wani lokaci yana nuna ɗiya ne masu yawa, musamman in an gani macizan ƙanani ne. Amma kuma wani lokaci an gane su manya ne, to su malaman fassara mafalki cikin mafalkayan da ka ba su wahala, mafalki na mata.
Na'am.
Yana cikin mafalkayan da adda wahala sosai, don su kasancewa suna da matsala ta rashin lahiyoyi na iska, to suna iya sa musu su yi mafalki wanda ya zamanto za su haɗu mafalkin yana da ma'ana, sai a ɗan samu ruɗani.
Na'am.
Shi yasa duk mafalkin da mace ta yi mahi yawa ana son a san yanayin shin tana da iska ko ba ta da, don su kasa wannan miyagun mafalkayan.
Na'am.
Haka na, amma dai waggaro abin da ta ka faɗi ya nuna gaskiya za ta samu zuri'a mai yawa.
Na'am. To masha Allah. Wanda ke cewa, malam salam, malam, na yi mafarkin Sheikh Jafar, wato marigayi na Kano, ya zo ya yi tsalle ya shiga wani rami, sai ni ma ni biyo shi ni zo ni shiga. A bakin ramin akwai alamun ban haya ba haya na mutane, amma bai taba shi ba, haka ni ma bai taba ni ba. Sunana Ahmad, ni ɗalibi ne a ƙasar Kamaru, a ƙasar Kamaru nake. Dan Allah menene fassara? Nagode.
To masha Allah.
Na'am.
Lalle kaga shi ya riga ya bayyana komi, ya ce shi ɗalibi ne.
Kwarai.
Shi mahulkin malamai idan an yi shi ana son a san mahi yawan an son ɗalibai su yi.
Na'am.
Sai ko mai mulki, in mai mulki ne to shi ma su biyu ne ake so su yi mafalkin. Malamai ko mai mulki ko ɗalibi. Shi mai mulki kawai ana nuna mai ya biɗi shawarwari, ya san hanyoyin da zai bi ga gudanar da mulkin shi. Shi kuma ɗalibi ana nuna mai cewa lalle wannan malamin za a dibi mustawa ta yi, ma'ana wani fanni ya fi ƙwarewa.
Na'am.
Misali shi malamin da yake magana, Sheikh Jafar, an san cewa ya shahara kan abin da ya shahi tafsiri, kuma hafizi ne na Alkur'ani.
Kwarai.
To kuma shigar ramin da ya yi ya nuna wasu halayya wadda suke ɓoyayyu ne, amma dai cikin mafalkin ga an fayyace ma shi mai mafalkin.
Na'am.
Ya nuna ya haɗu da jarabawoyi, ya haɗu da cutarsuwa na mutane.
Na'am.
Da wannan ramin da ya faɗa, don shi kashi damuwa ce. Wasu ne suka kulla ma mutum wani sharri, amma dai bai ba su same shi ba.
Na'am.
Kuma shi wanga ɗalibin in Allah ya yarda zai kware kan fanni abin da ya shahi tafsiri da kuma kilan ya samu ya yi harda bisa ga matakin da ake kai.
To masha Allah, ɗan ƙasar Kamaru, da fatar kana tare da mu. Wani ke cewa assalam malam, na yi mafarkin wani mutum malami ne. Na je wurinsa ya ce mini in rinka yin sallah shafa'i da wutri, kuma ya ce mini a wai kaciya ta ce ta mini asiri, kishiya ta ce, a kasancewar wannan 'yan Abijan ne, ya ce kasan a kishiya ta ce ta mini asiri, ako aka ga domin rago tumkiya biyu farare. Malam, kuma babana ya rasu yau kwana 2 da rasuwa shi, ni mata aure ce, ɗana guda, ina zaune a garin Abijan, sunana Maryam, ina neman malam ya fassara min wannan mafarkin nawa.
Ta cikin abubuwan da ta faɗi na cewa an umarce ta da ta zanka yin sallah sallar shafa'i da wuturi, shi ya nuna cewa kawai tana da rauni ga yin su.
shafa'i da wutri,
Amma cewa kawai kishiyar ta yi mata asiri, su malaman fassara mafalki sun ce ba za a lura da wannan ba sai an yi bincike sosai kan wannan. Kuma madogararsu a lokacin da an kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, kamar wanda yake a cikin Sahih Bukhari, mala'iku guda biyu sun zo sun faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, guda yana tsaye kan gehen kan shi, guda yana tsaye nan gefen kawai shi, suna tattaunawa. Shi mala'iki yana ce mishi guda, ka san abin da ke damun shi?
Wannan bawa. Na'am.
Sai ya ce ai an yi mishi sihiri ne. To shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da tashi sai umarci sahabbai da inda sun ka faɗi su mala'iku sun ka faɗi, sun ka ce wuri kaza ne an ka kai sihiri, ya ce a tahi can, an ka kwashe kuma an ka cimma wannan abin. To wannan gehen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wanda ba shi ba dole sai an yi bincike mai zurhi game da abin kafin a bashi tawilin ko tabbaci yana an yi mishi sihirin ne ko ba a yi mishi ba. Don haka sai dai tana iya ta sake magana, sai a ba ta cikakken bayani bayan
ita kanta ta ƙara kila faɗaɗa bayaninta.
Haka ne, eh.
Na'am. To masha Allah malam, kasancewar lokaci a nan za mu ja aya da masu sauraron mu sai a yi mana afuwa, kada a ci gaba da korafin cewa ba a karanta sako, ba a karanta sako, lokacin ne ba zai isa ba. Da haka da fatar an ji daɗin kasancewa da wannan shirin, kuma za a biyo mu wani mako domin jin ci gaba da wannan shirin. A kada dai a manta za a iya turo saƙonni ta hanyar 07063606692, 07063606692. A madadin a hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da ta ba da damar a kawo muku wannan shirin, da ma mai ɗaukar nauyin wannan shirin wani bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi, da ma malamin da muke kasancewa da shi Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, Abdulsamad Abubakar Kuka da na jagoranci.